Bismillah, wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, ina mana fata alheri gaba ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Ci gaba da darasin da muke gabatarwa na littafin Balagatul Wadiha bi idhnillah wa bi auni, yau za mu tashi daga at-tashbihu dimni. Darasin mu na baya mun yi magana akan tashbihu tamthili, yau za mu yi magana akan at-tashbihu dimni. Tashbihi ne wanda yake ɓoyayye. Ma huwa tashbihu dimni? Shine menene tashbihu dimni? Alqaida mala ya ce at-tashbihu dimni tashbihun, shi fa tashbihi ne la yuda, wanda ba a sanya shi fil mushabba, la yuda fihi al mushabba wal mushabbahu bihi fi surati min suwar tashbih al ma'rufa. Ba a sanya mushabbahun da mushabbahun bihi a cikin surori na tashbihi wanda aka sani. Al ilmu kan nuru, anta kal bahri, anta wane ne, anta bahrun, duk ba a yin wannan. Bal ba haka ba, shi yulhamani akan hararo shi ne, akan gano shi ne fi tarkib, a cikin sentence, a cikin jumlan da aka yi za a gane kai wannan fa kaman wani abu ake so a kamanta da wani abu, amma ba za a yi shi direct ba haka. Wa hadha an-naw'u, wannan nau'i na tashbih yu'ta bi, akan zo da shi tashbih dimni din na ƙarshe kenan din, akan zo da shi li yufida, dan a fa'idantar da annal hukm alladhi usnida ila al-mushabbah mumkin, akan cewa hukuncin da aka jingina ma shi mushabbahun din abu ne wanda yake mai yiwuwa. Yawwa, galiban shi za ga za a kawo shi ne bayan an kawo ta magana wanda in mai saurare ya ji zai yi mamaki ya ga kai ya za a yi haka ya faru. To sai a zo da na biyu, jumla ta biyu, don ta tabbatar da akan cewa fa abin da fa aka faɗa, abin da aka faɗa ma ɗin nan, kar ka yi mamakin sa, zai iya faruwa fa ko. To wannan shine tashbihu dimni. Qala Abu Tamam al-amthila. Qala Abu Tamam, Abu Tamam ya ce la tunkiri aqla al-karim min al-ghina fasailu harbun lil makan al-ali. Yana magana da budurwa ce la tunkiri, karki inkari, karki mamaki, aqlal karim min al-ghina, wafintan al-karim, wanda mutum wanda ke mai karamci, mai kyauta, min al-ghina, daga wadata. Idan kika zo kika tambayi mutum wanda yake babba mai daraja kuɗi, ya ce miki ba yi da shi, to kar ki yi mamaki ba, kar ki yi mamaki, kar ki tsammani akan cewa ƙarya yake miki ba. Limadha? Yace abin da nake so ki gane shine fasailu harbu, shi fa ruwan sama abu ne wanda ke mai wahala, igiyar ruwa ko ruwan sama ko ruwan da yake kwarara abu ne wanda yake mai wahala ya tabbata lil makanil ali, a wuri wanda yake maɗaukaki. Da zarar an yi ruwan sama, duk wuri wanda yake maɗaukaki za ga ruwan gangarowa yake. To haka shi ma wanda yake babban mutum mai daraja mai kyauta, da zaran dukiya ta shigo hannunsa za ga wannan ya zo ya ce kaza ya bashi, wannan ya zo ya ce kaza, wannan ya ce ba da lafiya, yaro na ba lafiya, wannan ya zo ya ce kaza, wannan duka sai ga ya rabar da dukiyar gaba ɗaya. To bayan sun zo duka ya rarraba musu dukiyar, ke kuma kika zo ko kuma kai ka zo ka ce ka nemi ya taimaka ma, sai ce ma ba ni da komai, ba dukiya a hannuna yau. To kar ka yi mamaki haka. Kamar yadda ruwa baya tabbata a wuri wanda yake mai tsauni, wuri wanda yake mai tsawo, to haka shi ma dukiya ba ta tabbata a gare shi saboda kyautar da yake yi. Ko yawwa, to kaga wannan tashbihi ne amma ɓoye, ba ce anta kalkaza, al'ilmu kan nuru, anta kalbahari, anta asadu, anta wane ne, duk ba a yi wannan ba. Kaga tashbihi ne amma sai mutum ya hararo fa ne. Okay, ana kamanta mutum mai daraja da wuri maɗaukaki, ko dukiya da rashin tabbatan dukiya da kuma rashin tabbatar ruwan sama ko kuma ruwa kawai a wuri wanda yake mai tudu ko. Sannan wa qala Ibn Rumi yake cewa qad yushibul fata wa laysa ajiban ayyura nuru fil qatib ar-radib. Qad yushibul fata, qad li taqlil, wa akan dan samu dan saurayi yayi furfura, akan samu haka nadira ko, wa laysa ajiban. To ai ba abun ban mamaki ba ne in kaga dan saurayi, mutum wanda yake dan shekara 10 ko 20 da dan wani abu yayi furfura, kar kai mamaki. Limaza? Saboda ba abun mamaki ba ne ai ayyuran nuru, a ga farin filawa ko kuma farar ganye, fil qatibir radibi, a reshe wanda yake ɗanye. Za ga reshe ne wanda yake ɗanye duka, ga yanda ganyen yake gaba ɗaya, amma sai ga wani ganye guda ɗaya fito fari. To don haka shi ma za ga duka jikinsa gaba ɗaya babu alamar tsufa, babu komai, amma sai a ga gashin furfura ya fito. To ba abun mamaki ba ne, abu ne wanda yake mai yiwuwa ko.
Yawa, wannan tashbihin dimni ne. To sai kuma wa qala Abu Tayyib, Abu Tayyib ya ce man yahun yasulul hawanu alai, duk mutumin da ya wulaƙanta, ya zamanto wulakantacce, ya wulaƙanta kansa da roƙo ko da sata ko kuma da wasu abubuwa wanda suke zubar da muru'a, to za ka samu wulakanci yana da sauƙi a kansa. In aka mai wulakanci za ga baya jin zafinsa, za ga bai damu da a wulaƙanta shi ba, bai damu da a gaya mai bakar magana ba, bai damu da a mai kaza ba. Limaza? Saboda shi ne ya wulaƙanta kansa. To kamar wanda aka faɗa mai kai yayi mamaki ya ce kai, ya za a ce mutum a wulaƙanta shi kuma abu yayi sauƙi a kansa? Ai ba wanda yake so a wulaƙanta sa. Ai in kana mamaki haka ya ce ai mali jurhin bi mayyitin ilamu, babu ai raɗaɗi ga mamaci idan aka mai ciwo. Idan aka mamaci, mutumin da ya mutu, idan aka mai rauni, aka yanka wani gaba daga cikin gaɓoɓin jikinsa, baya jin zafi. Limadha? Li'annahu mata, saboda ya riga ya mutu. To don haka shi ma wancan mutumin nan haka zuciyar ta riga ta mutu, shi yasa ko an wulaƙanta shi ba zai ji ba. Kamar yadda mutumin da ya rasu shi ma ko da an zo an yanka gabansa ba zai ji zafi ba, saboda ya riga ya mutu. Haka shi ma wancan wanda ya wulaƙanta kansa zuciyarsa ta riga ta mutu, ko da an wulaƙanta shi shi ma ba zai ji zafin wulakancin ba ko. Yawa, to kaga wannan shi ma tashbihi ne dhimmi. Ya na farko yana kamanta mutumin da ya wulaƙanta kansa da mutumin da ya riga ya mutu, ta yanda menene yanda, sannan kuma yake kamanta wulakanci da kuma raɗaɗi da ciwo. To sai kuma yake kamantawa rashin ji ɗin mutumin wulakantaccen mutumin da ya wulaƙanta kansa, yanda baya jin raɗaɗin wulakanci da kuma rashin jin zafin mamaci idan aka yanka ɗaya daga cikin gaɓoɓinsa. Ba wai don hakan ya halatta ba ne, amma ba zai ji zafi tunda ya riga ya mutu. To kuma nan za mu tsaya mun gama da wannan darasin da kenan, sai haɗuwa na gaba insha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.